Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 77. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 77. A littafin da gabata, littafi na 76, mun dakata ne daidai inda misalin ƙarfe 6 daidai na safiyar Laraba jirgin su ya sauka a Murtala International Airport. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wato Maman Sudais, wanda ne Abubakar Sadiq Namuji wannan ke karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar. Ta, mu je kai tsaye. Suna gama fitowa daga cikin jirgi yayi gaba abunsa ya barta a baya. Ta biyo bayansa cikin hanzari ya suka karaso inda motocin kamfanin ke zaman jiran karasowarsu. Bai juya ya ga a wani hali take ciki ba, direbansa na hango shi yayi saurin buɗe masa gidan baya ya shiga ya zauna, yana jin kamar ma ana zuba masa wuta ne a gaban ilahirin jikinsa. Allah Allah yake ya isa ya ga ɗinsa. Wannan shine karo na sau babu adadi da yake jan tsaki yana shirin ba wa direban umarnin tada mota. Ta ƙaraso cikin sauri-sauri ta shiga motar, direban ya maida murfin mota ya rufe, yana ganin ta shigowarta ya yi saurin kawar da fuskarsa gefe don baya ƙaunar kallon fuskarta. Ta juyo a hankali ta saci kallon inda yake, duk da bata gama fuskar ba, ta san ran nan nasa a haɗe yake, tamkar ma wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Har suka ɗauki express ɗin da zai kai su Ikeja Lon. Tsaki ya dinga ja yana jan ƙafarsa ɗaya da ƙyar, hannuwansa ɗaya kuma na saman cinyarsa yana shafawa a hankali a hankali. Kai tsaye ya ba wa direba umarnin ya nufi gidansu si da shi kawai. Sa ta juyo a firgice ta kalle shi, zuciyarta na wani irin harbawa da ƙarfi-ƙarfi, amma babu fuskar da za ta yi magana, haka yasa ta koma ta kwanta jikin kujera na mota tana sauke numfashi sama-sama. Take ta shiga karanto addu'o'i samun natsuwa cikin ranta. Gudu direban yake sosai, amma gabaki ɗaya yake gani yake tamkar ma ba gudu yake yi ba, don haka ya ce, "Kule, ka sake taka motar sosai sa." A ƙarshen gudun motar fa kenan. Mintuna 10 kacal ta kawo su unguwar Suzy. Ko da suka isa ƙofar gidan Suzy, direban ya yi fakin a ƙofar gidan. Ya fito cikin sauri-sauri ya nufi ƙaramin gate ɗin gidan ba tare da ya jira direban ya buɗe masa ba, jikinsa na tsuma. Ya shiga buɗe gate da iyakacin ƙarfinsa. Mai gadi ya taso ya buɗe yana gaida shi cikin girmamawa. Zai shiga ciki mai gadin ya ce ai babu kowa a cikin gidan, gabansa ne ba da ras tare da zaro ido waje. Muryarsa na rawa ya ce ina suka je? Mai gadi ya ce sun ɗan jima ma ba sa gidan, suna gidan Alhaji Adam. Lumshe matatun idanuwansa bai sake cewa komai ba, ya juya da sauri. Suna isa gida, Ammi da ke zaune a falo ita da mahaifiyar Zi da Iman, sai Hannatu mai aiki ta miƙe cike da murna ta tarbe su cikin farin ciki. Ganin su ta rungumi Sa'ad a jikinta. Jiki a sanye Sa'ad ta rungumo ta, ita ma tana murnar sake ganin ta. Cikin tsananin farin ciki Amin ta ce shi yasa ma na dinga jin cikin jikina yana yi mini biyu, ashe ɗiyata ce take tafe, sannu da zuwa ko? Dumin jikin Sa'ad ɗin ya sa Ammi zare ta daga jikinta tare da tsura mata idanuwa, sannan ta ce ba da lafiya ne? Na ji jikinki kamar garwashin wuta? Eh? Kai kai. Kai kawai Sa'ad ɗin ta iya ɗaga mata alamar ma ba tare ta ce da ita komai ba, don ma ko da za ta yi magana ma kuka ne kawai zai biyo baya a yanzu. Kusan Iman ta fi kowa murnar dawowarsu, ta janyo hannuwansu har suka shiga ɗakin Ammi suna rungume da juna. Shi kuwa yake sai baza idanuwa yake ga ta inda ma zai gaze kawai dai, amma bai ganta ba. Ita kuwa Zi tunda ta ji dawowarsu ta shiga kuryar ɗakin da suke zaune da mahaifiyarta, ta kulle kanta ta dinga tiƙar rawa tana dariya da murnar burinta zai cika. Wahalarta ta zo ƙarshe, za ta samu abin da take so, muradinta zai dawo gare ta. Ta ayyana ne a ranta ba za ta bari ya santa a cikin idanuwansa ba har wahalar gurin neman ta. Ba za ta bari ya sanya ta cikin idanuwansa ba ya wahala sosai a wurin neman ta. Ta kira ƙawarta Bolaji tana gaya mata zancen dawowar AK, murna ta yi sosai. Gaskiya dole ke murna ƙawata, wannan ɗaukar hutu da kika yi ba tare da an yi miki sabis ba mai kyau ba. A'a, ai na san gurin can ma yayi. Ina nan zuwa gobe da lemun tsami na wanke miki gurin tsaf, dan ma haka ya ji daɗin caccakar ki. Suka saka dariya duka a tare. Wallahi Bolaji ba kya da kirki. To waye gaya miki ma tun wannan lokacin zaune nake ba harka? Eh? Bolaji ta ce wai da haka na yi tunani ganin mama ba ta barin ki fita ko ina. Tab, Ai in gaya miki, tunda muka dawo gidan nan na koma ruwa tsundum, ni da Akil ɗina muke cikin duniyar mu, babu muna ta cinta babu tsinke. Allah ƙawata, wallahi ke dai ko shekaran jiya mun haɗu da shi a City Dal Hotel da ke nan under bridge ɗin da ke kusa da gidan nan. Ai ba zan iya zama babu harka ba. Ai na ga ƙoƙari na ma da na ma cikakken wata 3 ma babu harka. Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai ma, dan ban yi tunanin ma za ki iya haƙurin hakan ba. A yadda na san ki kamar kura, in ji cewar Bolaji tana kwashe mata dariya. Daga ƙarshe dai suka zarce da hiran batsa. Shiru shiru AK bai ga fitowar Zee ba, tun yana dauriya har ya shiga bulayin neman ta. Ya shiga wannan ɗakin ya biyo ya fito, ya shiga wancan ɗakin ya fito, yana hauka yana ta kiran sunanta. Wanda hakan ya ba wa duk wani wanda ke cikin gidan mamaki. Kusan awanni 10 kenan da dawowarsu, amma har zuwa wannan lokacin bai sanya Zee ɗin a cikin ƙwayar idanuwansa ba. Wannan dalilin ya saka ya haukace musu a gidan. Tausayinsa ne ya kama maman Zee ɗin, ta tashi da kanta ta shiga ɗaki inda Zee ɗin ke kwance cikin kuryar ɗaki. Ta ƙwanƙwasa ƙofar tana kiran sunanta, Zainab, Zainab. Waye? Ni ce, don Allah malama ki zo ki buɗe min. Ke da waye ma zaune a ɗakin nan da zaki ce waye mama? Mama ta ƙarasa magana tana jan tsaki. Zee da ke kwance ta tashi ta buɗe mata ƙofa ta koma ta kwanta. Abunta mama ta ƙaraso ta zauna kusa da ita. Ke, ki tashi ki je, tun safe Abdulkabir ke bulayin neman ki a cikin gidan nan, ban ga dalilin wannan wulakanci ba. Alhalin na san a buƙaci kike da ko ki koma gidansa. Ni dai shawara zan baki, wannan ita ce damar ki ta ƙarshe. Kin dai sa halinsa sare, ba sai na gaya miki ba. Ni fa mama ba babu inda zani. Wata nawa ni nayi ina hauka a kansa amma bai yi buruz da ni, wallahi sai ni ma na gasa masa aya a hannu. Ni dai tashi ki je, kada uwarsa ta ji babu daɗi a ranta, dan baki ga ma yadda hankalinta ya tashi ba. Naji, mama, zan je, amma kafin nan zan roki wata alfarma guda ɗaya. Duk abin da zai biyo baya tsakanina da Abdulkabir bana son ki ce komai. Matawar ma ba baya na zaki bi ba. Mama ta tabe baki tana dubanta da ɗan tsorace saboda bata san dalilin ta na faɗar hakan ba. Sannan ta ce, kin ji shirmen banza ko? Ni wallahi Allah tashi ki je, karki karasa zautar min da yaro. Yana nan yana kusan haukacewa. Ta karasa magana tana murmushi. Ai kuwa yanzu muka fara wasan, dan wallahi sai gidan nan ma sai yayi masa zafi. Ba dai takamarsa zafin kai ba, sai na ƙara weak point ɗinsa. Sai na maida shi abin tausayi. Idan ma baki maida shi abin tausayi ba, shi ya maida ki. Zai ta buɗe bakinta za ta yi magana kenan maman ta ƙara tso. Ni je ki dan Allah. Maganganunki sun fara sa ni jin ciwon kai, tashi wuce, ba na son ganin ki. Zai ta shigo falon tana yatsa na fuska kamar mata ga kashi, shi kuwa yana ganin ta ya sauke na nauyin ajiyar zuciya tare da miƙewa tsaye ya nufo ta yana ƙoƙarin rungumo ta. Ta toka da ƙirjinta da yatsunta tana furta, lafiyar kamalan? Daga ganin mutum za ka yi cikinsa? Ya maraice murya, please dan Allah haƙuri, karki hana ni taɓa jikinki, ke fa matata ce. Bai ma me bi ma ka fara hauka ko kuma ka sha wani abu wanda yake ƙoƙarin taɓa ƙwaƙwalwanka ko? Idan ma ka manta to na tuna maka, ka daɗe da sake na har na yi idda na gama, don haka ka matsa min a hanya in sha iskar duniya, ka ji? Ta nufi kujera ta zauna tare da ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana girgiza jiki. Shi ma ya biyo bayan ta ya zauna kusa da ita har cinyoyinsu na gugan na juna. Ya riƙo tafin hannuwanta cikin nasa. Don Allah, don Allah ki haƙuri da abun da ya faru a baya, yanzu haka shirye nake ma da na yi komai a kanki, ciki kuwa har da mamai da ke gidana. Kin ji? Don Allah ki haƙuri. Kai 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 kai, don Allah malam raba ni da waɗannan zantuntukan naka masu saka ni jin wani iri. Haba don Allah. Ko ka maida ni gidanka ko kar ka maida ni gidanka, dama dole ne zan koma gidanka tunda har ka riga da ma ka dawo ƙasar. Yake shiga girgiza mata kai sannan ya ce, whatever you want to me to do, I will do. Gabaki ɗaya ji nake idan ma bana tare da ke kamar mutuwa zan yi. Wayyo, ki taimaka dan Allah ki dawo gare ni yanzu dan Allah, kin ji? Wayyo Allah, dan Allah kar ki nisanci kanki da ni, dan Allah kar ki nisanta min kanki da ni, dan Allah kin ji? Ammi da Iman da ke zaune suna ɗan tattaunawa akan lamarinsa suka yo Sokoto suna kallon su tamkar TV cike da matsanancin mamakin abin da ke faruwa a gaban su. Abin bai sake ɗagawa Ammi hankali ba sai sanda ta ji ya kamo hannuwan Zee. Kinga kinga, tashi mu wuce gidanmu na mai da auren mu. Zee ta fizge hannuwanta cikin nasa a fusace tana miƙewa tsaye tare da cewa, kana hauka ne Abdul? A wani garin mahaukatan ne ka taɓa ganin ma an yi haka?
Ka taɓa ganin idan miji ya sake matarsa har tsawon wata 4 ya maida ta haka kai tsaye ba tare da an ɗaura sabon aure ba? Yayi saurin girgiza mata kai tare da cewa gaskiya ba a yin haka. Ok to, idan ma ko ka soma samun taɓin hauka ne, ka yi saurin dawowa da tunaninka daidai. Sai an ɗaura sabon aure zan iya komawa gidanka da sunan matarka. Ta juya ta bar shi tsaye tana buga masa bambam ɗinta da suka baje a waje saboda ba boturan jikin rigan, ba tare da ta kalli ma inda Amin take zaune ba, don gaba ɗaya ma yi ta kamar ma bata san da wata halitta zaune a gurin ba. Yayi saurin biyo bayan ta yana kiran sunanta tare da ƙoƙarin kamo hannuwanta. Ta ja ta tsaya tare da dakatar da shi. Ina kuma zaka bi ni? Zan bi ki ciki ne mu kwana tare, ba zan iya kwana ni kaɗai ba ba tare da ke ba. Ta taɓe baki. Duk watannin nan da uwar wa kake kwana? Yayi shiru yana kallon ta ba tare da ya ce mata komai ba, sai idanuwansa da ya tsura mata. Ka je ga matarka can ku kwana tare. Ina, ai ba zan iya ba. Ko raɓar ma inda take ba zan iya ba. Hasali ma ni yanzu ma na tsani ganin ta, ba na son ɗaura idanuwana a kanta. Wannan kuma matsalar ka ce ba ta hawa ba. Idan ma ka ga dama ma ka kashe ta, duk matsalar ka ce ba matsala ta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine Ammi take furta a cikin zuciyarta tana sake maimaitawa, take kuma gefen kanta yayi wani irin mugun sarawa. Ta miƙe tsaye da ƙyar ta shiga ɗakin da Iman ɗin take, tuni ma ta riga ta barin falon, ba za ta iya ganin takaici ba. Tana shiga ɗakin ta ji sound ɗin kukansa sama-sama, ba ta tsaya tambayar ta dalili ko ba'asi ba na kukan nata, don ta lura akwai babbar matsala da ke shirin kunno kai a cikin rayuwarta da mijinta. Tun da gashi idanuwanta sun ga komai, abubuwan da Abdul ya dinga yi da yanayin yadda Sa'ad ɗin ta shigo mata gidan ya shiga dawo mata daidai. Kai tsaye Amin ta nufi bayi ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa ƙatuwar sallah ta tare da feshe jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi, ta soma ta da sallah da niyyar kaiwa Allah kukanta. Daren ranar kwana Ammi tana kaiwa Allah kukanta ba tare da ta runtsa ba, haka ma sa ba a barta a baya ba gurin yi wa mijinta addu'a, saboda ta san haka kawai mijinta ba zai canza mata farat ɗaya ba ba tare da wani dalili ba. Kwana 3 da dawowar su AK ya addabi kowa a cikin gidan da zancen zai, duk wanda ma ya zo masa sannu da zuwa sai ya ɗauko masa maganar zai, duk inda zai ta yi yana manne da ita gabaki ɗaya ya ma manta da wata su'a a duniyarsa, ballantana ma rayuwar da suka yi a baya. Ganin babu wanda ya kula da lamarinsa yasa ya tashi hankalin kowa, shi fa a maida masa da matarsa. Matarsa yake da buƙata. Hauka ya dinga yi sosai a gidan, yayin da duk haukan da yake ko a jikin shi sai ma wulakanci iri-iri da ta dinga shuka masa. Su'ad kuwa tunda suka dawo ba ta zaman falo. Tana ɗaki ta kunshe kanta tana kuka da kaiwa Allah kukanta. Ganin wannan haukar da AK yake ta yi a kan Zee yasa Dadi tattara kan jama'ar gidan gaba ɗaya har da Hajiya kakar AK. Zaune suke gaba ɗayansu cikin falon inda AK ya zabga uwar tagumi yana fuskantar Zee. Ko kifta ido baya sanyi, ita kuwa sai wani shan kamshi take tana yatsa na fuska. Su'ad kuwa tsura wa mijinta idanuwa tai tana kallon sa, tunda suka dawo bata sanya shi a cikin idanuwanta ba. Gabaki ɗaya duk sai ta gama kamar ɗan ya ɗan fada. Dadi ne ya soma magana kamar haka. Na tattara dukanku a nan ne domin samun maslaha da ci gabanmu. Abdulkabir ya nemi a maida matarsa ɗakinsa su ci gaba da rayuwa bayan dogon fushin da ya ɗauka da ita. Dadi ya shiru kana ya numfasa, sannan ya maida kallonsa ga AK ya ci gaba da magana. Wannan shine damar ka ta ƙarshe a gurina da zaka wulaƙanta matanka ka dawo na saka baki a cikin. Ga matarka nan zan zauna ka je. Ga matarka nan zaune, ka je yanzu a gabanmu ka ba ta haƙuri. Idan ta haƙura ta ji za ta iya komawa gidanka, fine. Mu 'yan addu'a ne. Idan kuma ta ce ba za ta koma ba, babu mai takura ta. Tunda daɗin ya soma magana jikinsa ke yin rawa har sanda ma ya dasa aya a cikinsa jikinta bai bar rawa ba. Ai AK na gama jin hakan ya miƙe zumbur, jikinsa na kirma, ya nufi inda zai ɗinke zaune tana ciccin magani. Ya zauna kusa da ita yana ba ta haƙuri tamkar ma wani jarirai. Ba zan koma gidanka ba Abdulkabir. Na gama rayuwar aure da kai. Ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni akan laifin da ba ni ce sanadi ba. Tursasa ni aka yi da. Jikinsa na rawa ya kai hannuwansa ya toshe bakinta. Please my Z, don't say anything again. I realize my mistake. Na sani ba halinki ba ne, wancan yarinya ce ta jawo komai, amma ki haƙuri ki dawo gare ni, zan riƙe ki amana. Idan ma baki dawo ba, zan rasa raina da komai na. Dan Allah Daddy, Hajiya Ami, ku taimaka ku saka baki zai ta dawo, ta dawo, ta dawo, ta dawo, kar ka ka Kar na mutu dan Allah. Ya ƙarasa magana yana jifan Sa'adin da wani mugun kallo. A razanin Sa'adin ta miƙe tsaye a zaune take ga baki ɗaya jikinta na sake ɗaukar wani kirma, ta soma ɗaga zara-zaran yatsun ƙafafuwanta ta isa inda yake tsaye tana duban sa cike da tausayawa. Hawayen damuwa da tashin hankali na tsayawa bisa kuncinta. Tabbas hasashenta yana son ya zama gaske, akwai abin da ke faruwa da mijinta, ko ma ta ce abin ya riga da ya faru, abin da yake take tunani ya riga da ya faru. Abdulkabir ɗinta ne zaune ya rasa sukuni yake roƙon zai ta koma gidansa, idan ma bata koma ba zai iya rasa rayuwarsa da komai nashi. To Allah, ya Allah, ta furta cikin zuciyarta, ƙirjinta na wurin irin zugin azabar raɗaɗi. Ita fa ba baƙin cikin dawowar Zai ɗin gidansa take ba, amma gadara da Zai ɗin ke nunawa a halin yanzu shine damuwarta, kuma shine abin da ya fi ɗaga mata hankali. Hankalinta bai tashi ba sai da ta ji Zee na sake maimaita kalmar ba zan koma gidanka ba. Abdulkabir, sai dai idan zaka durƙusa a gaban iyayenmu ka roƙe su su maida maka ni, sannan ka dawo gare ni ka roƙe ni ta sikar da ta dace, sannan zan koma gidanka mu ci gaba da rayuwar aure. Amma muddin ba haka ba. Faɗar hakan ke da wuya yake isa gaban Daɗi da Ammi da ke zaune kujera guda ya durƙusa har ƙasa. Ammi, Daɗi, don girman Allah ku yi haƙuri, na yi nadama abin da na yi, ku yafe min, ku ba wa zai haƙuri ta dawo gare ni, idan na rasa ta zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da Amin take furtawa kenan a cikin zuciyarta tana sake maimaitawa a hankali ta runtse idanuwanta ba tare da ta ce komai ba, tana karanto duk addu'o'in da ta zo bakinta. Wannan wani irin tashin hankali ne? Wai me ke shirin faruwa da gudan jininta? Haƙiƙa wannan ba Abdulkabir ɗinta ba ne. Abdulkabir ɗinta mai dakakkiyar zuciya ne da izza da nuna isa, shine yanzu durƙushe yana maraicewa akan Zainab da babu yadda ba su yi da shi ba. Ya dawo da ita, ya lashi takwabin ba shi ba sake rayuwar aure da ita har abada. Ita kuwa Sa'ad komawa ta jingina da bangon falo tana duban su, ta dawo wata iriyar halitta gabaki ɗaya ta za tamkar ma mutum mutumi a tsaye. Wai me ke shirin faruwa da ita ne? A hankali Amin ta buɗe idanuwanta da ke runtse ta durƙusa a kan Sa'ad ba tare da ta kalli inda yake durƙushe ba a gaban su yana faman roƙon su. Ƙare mata kallo ta yi cike da tsowa da mamakin wulaƙancin da abin da Abdul ya yi wa Sa'ad ɗin a yanzu. Babu abin da ya kai wannan zamowa wulaƙanci da tozarci mijinta ya dinga nuna son wata a gabanta. Kowa da ke zaune a gurin da abin da yake ayyanawa a ransa game da sarƙaƙiya. Suna cikin haka yake ya miƙe zumbur tamkar ma wanda aka tsinkara. Ya isa gaban zai Sa'ad bata san ma lokacin da ta isa gare shi ba, don ta san durƙusawa zai yi a gabanta da zumar bata haƙuri. Yana ƙoƙarin durƙusawa kamar yadda ta yi tunani. Ta kai hannuwanta gare sa ta dafa kafaɗarsa. Ya juya a fusace saboda jin wani irin kololon baƙin ciki tun daga tafin hannuwansa har zuwa cikin kwanyan kansa, ya dawo zuwa tafin ƙafansa, har zuwa kuma cikin zuciyarsa sakamakon jin hannunta a jikinsa. Hakan ya sa ya buge hannuwanta cikin zafin nama ya harare ta. A matuƙar harzuƙe ce, idan ma kika sake yunƙurin kai hannunki jikina zan yi fata-fata da namanki a nan. Dole ne, dole ne nace ba na son ki, ba na son kuma ki sake taɓa ni, ba na son sake sanya ƙaunarki a cikin idanuwata. Ki shafa min lafiya, ba na ƙaunar sake ganin ki. A yanzu komai kika yi ba kya burge ni, duk abin da kika yi a halin yanzu babu abin da yake ƙara min illa tsanarki da ke ruruwa a cikin zuciyata. Please Su'adallah, ki shafa min lafiya da wannan nacin naki. Na tsane ki, na tsane ki. Unexpected ta ji du ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari. Zaro idanuwan sai wanda sai a lokacin ma ya kalli ƙwayar idanuwanta da ke cike da ruwan hawaye. Ba shi da aka mara ba, hatta jama'ar da ke zaune a gurin sai da suka miƙe tsaye suna duban Sa'ad. Kallonta ya ci gaba da yi cike da sabon tsanarta da yake faɗa yana mata a halin yanzu. Ganin yadda yake kallonta ya sa jikinta na rawa, ta yi ƙoƙarin sanya ƙwayar idanuwanta cikin nasa tana mai fashewa da wani irin marayan kuka, tana kallon tafin hannuwanta ta mare shi da shi. Daga ƙarshe ta yi saurin durƙusawa ƙasa gabansa tana yarfe hannuwanta tana jin nadamar abin da ta aikata. Yau ita ce ta mari mijin aurenta, ba ta taɓa tunanin zuwan wannan ranar ba. Jikinta na rawa ta kamo ƙafafuwansa cikin rawar murya ta soma magana. Kai haƙuri mijina, ko da tsanar da kake min za ta zamo ajalina, don Allah ka kalle ni ka sake furta min kalmar so. Zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar wannan tashin hankali ba. Ban ce kar ka dawo da zai ba, amma don girman Allah ka fuskanci halin damuwar da zan shiga.
Janye kafafuwansa ya dinga yi yana mata wani mugun kallo. Har abada ba za ki sake samun wannan kalma daga bakin Abdulkabir ba. Mari na da kika yi kuma za ki san makin mare ni, wallahi sai kin yi nadamar marin da kika min. Ya karasa faɗar haka yana zuwa gaban Zee. Ya ƙarasa isa gaban Zee da ta cika ta yi tap tana ƙoƙarin fashewa har ya karyar da gwiwarsa zuwa ƙasa. Ami ta ce, kul, kar na ji kar na gani. Ka durƙusa min, ka durƙusa min, ka durƙusa wata. Ban ce kar ka mai da Zee gidanka ba. Matsawar ma kana buƙatar hakan saboda ita ma kamar ƴa ce a gurina. Amma batun durƙusawa shine ban ɗauka ba. Ami ta ƙarasa maganar takaicin AK cikin ranta ya cika fam. Cike da sanyin jiki ya sake zuwa gurin Amin ya riƙo hannunta. Kar ki ci haka Amin, me a ciki dan na durƙusawa Zainab, matsar ma za ta dawo gare ni. Zan iya durƙusawa a gabanta na kuma roƙe ta. A fusace Amin ta fisge hannunta. Tabbas ka haukace. Haukar da Zainab ta kira da shi. Haukar da Zainab ta kira ka da shi ta tabbata, domin kuwa baka cikin hankalinka da natsuwarka a gaban Zee. Gaban Zee ya ba da ras sakamakon jin furucin Ummi. Ami ta ci gaba da magana, wallahi na san da kana cikin hankalinka Abdul ba za ka taɓa yunƙurin durƙusawa kowace irin mace bace a duniya bayan ni da na kawo ka duniya. Amma duk abin da mutum ya yi insha Allah shi da Allah. Hajiya kaka ta amshe zancen da cewa me kike nufi da wannan maganar taki Baraka? Kina nufin Zainab ta yi masa wani abu ne? Ya da haka ko me ina maganar ki ma ta nufa? Ammi ta yi shiru ta ki cewa komai, sai girgiza kafa kawai take tana kallon sa da ke wani irin kuka. In ce a gidan wani irin hauka ne, in ce a gidan nan wani irin hauka ne bai yi akan Su'ad ba. Amma ko sau ɗaya na ji kin ce an yi masa wani abu. Oho, ashe fa ita ɗin ɗiyar ɗan uwanki ce. Hajiya ki fahimci zance na. Dakata Baraka, babu abin da zan fahimta. Kai Abdul, kai abin da za ka yi ka dawo da matarka. Matuƙar hakan shine kwanciyar hankalinka. Cikin kuka sa ta ƙaraso gurinta ta ce, Ammi ki duba, ki duba da kyau, wallahi Abdul baya cikin hankalinsa. Wani abu na damun tunaninsa. Watannin baya da suka gabata babu yadda ban yi da shi ba akan zancen maida Zee, ya ce san ma ba zai maida ta ba. Sai kuma yanzu da rana saka ya dawo yana hauka akan ta, ta ƙarasa tana barkewa da sabon kuka mai taɓa zuciya. Ran Hajiya kaka ya sake ɓaci sosai ta ce, kin ga ya kike da suna? Ya kike da suna ma ni na ma manta, Su'ad ko me? Sai fa ki haƙuri, kuma tun farko kin san ba ke kaɗai Abdulkabir yake so ba, hasali ma Zainab ce burin ransa, kika yi wa rayuwarsu katsalandan, don haka addu'a zaki akan zaman ku. Dan zama ma da kishiya dole, ni na san komawar jika ta gidansa ba za a samu wata matsala ba tunda tana da haƙuri da hangen nesa. Muradinmu idan ta koma ku zauna lafiya da junanku shine kawai magana, amma wannan kukan naki ma fa ba zai hana komai ba, gwara ma kawai ki adana abinki. Jin maganganun Hajiya ya bashi ƙwarin gwiwar tashi ya nufi inda Zee ɗin take zaune ba tare da ya kalli Sa'ad ɗin ba. Yana gama isa ya kamo tafin hannuwan Zee cikin nasa ya zauna gefenta yana mata magana ƙasa-ƙasa ta yadda ma babu mai jin abin da yake cewa sai ita da shi. Ki haƙuri kin ji? Kin ji mai Zee, ki min yafiya. Na yi nadamar abin da na aikata miki, ki bani damar na ƙara gyara kuskure na, kin ji? A hankali ita ma ta yi magana, Abdul, ta kira sunansa ya amsa da ina jin ki mai Zee. Ba kai nadama ba tunda har ma yanzu ban ganka durƙusha gabana ba. Ba kai nadama ba na tabbatar. Don wannan ai mai sauƙi ne, wallahi zan durƙusa har ma in yi miki birgima idan kina so. Zan yi miki, ni fa yanzu ko cewa ma kika yi na rabu da kowa akan ki zan yi. Ya miƙe tsaye hannuwansa cikin nata yana murzawa daidai lokacin da Sa'adin ta ƙaraso don ita ta ji duk abin da suke tattauna, kasancewar gabaki ɗaya hankalinta na gare su, saɓanin jama'ar falon da hankalinsu ya tafi akan tattaunawa. Yake so ma ƙoƙarin zai durƙusa sa ta katse masa hanzari ta hanyar raba tsakaninsu. Ya miƙe tsaye tare da ɗagowa yana dubanta. Ta kai hannuwanta gare shi ta dafa kafaɗarsa. Wannan karon ta ji wani irin zir tun daga kanta har zuwa babban ɗan yatsanta, ga wani irin kallo da yake jifanta da shi wanda ke bugar mata da zuciya, amma haka ta daure ta ce ba zan taɓa yadda ka durƙusa mata ba Abdul, in har sai ka durƙusa mata sai dai kar ta koma gidanka. Abdul, ka dubi cikin idanuwa na, ni ce Sa'ad ɗin da kai wa alƙawarurruka da yawa a rayuwa, tare da alƙawarin zaka riƙe ni amana, gashi tun ba a je ko ina ba kana neman juya min baya. Dan Allah mijina ka dawo cikin tunaninka, ban cancanci irin wannan tsanar daga gare ka ba, dan Allah, dan Allah.
Da ya rasa ma abin da ya kamata ya yi, kawai dai ya shiga ya rufar mata mari tare da ingiza ta, ta yi baya baya taga taga za ta faɗi, sannan ta tsaya ya ƙaraso har inda take tsaye tana duban sa, ya rufe ta da duka. Ta saki wata uwar razananniyar ƙara wanda ya hankaltar da Ami. A haukace ta miƙe tsaye ta kama shi, ba ta tsaya wata wata ba ta kafa masa haƙori. Sake ta dan ubanka, za ka kashe min ita ne? Da me kake son ta je? Da wannan masifar ko kuma da wulaƙancin da ka tsiro mata da shi? Yana dukan sa, Amina dukan shi da cizo da yakushi. Dadi da maman zai suka ƙaraso a tare, banda Hajiya da ke zaune, don ita daɗin dukan da yake yi wa Saɗin ta ji. Haba, ina dalili wannan jaraba? Ta faɗa a ranta. Da ƙyar daɗin ya amshi Saɗin hannun yake. Ami ta rungumo ta a jikinta tana kuka, ganin har a kamannin fuskarta ta sauya. Abdul baka da imani, Abdul baka da tausayi. Ka samu 'yar mutane kana doka haka kamar ma ka samu jakar ubanka, wallahi sai Allah ya saka mata. Ta sake rungumo Saɗin a jikinta tana kuka tana shafa bayanta. Yi shiru mamana, sai Allah ya saka miki, matsawar ma akwai zalunci a cikin wannan lamari. Ba kya da kowa kuma ba kya da baki dogara da kowa ba sai Allah, kuma shi zai tsaya miki, ya bi miki haƙƙin ki. Zaluntar ki da aka yi sai Allah ya saka miki. Kai kuma idan na maka baki sai ya bi ka, wallahi ka ji na rantse a kansa zan iya ɓatawa da kowa a ciki har da mahaifinka. Don haka idan ma akwai abin da ke cikin ƙwaƙwalwarka ka cire shi tun wuri, tun raina bai ga araso ga ɓaci ba. Ta ƙarasa magana tana duban fuskar ta. Sa'ad, mamana, ki masa Allah ya isa ko ki yi masa Allah isa ko kar ki yi masa, gurin Allah akan tozarcin da ya miki Allah zai saka miki. Take su ta shiga girgiza mata kai alaman ba za ta iya abin da ta sa ta ba. Ni tunda ba za ki iya ba, ki kawai ki Allah ya isa. Ni sake ni. Na ce ki gaya wa Allah ta hanyar kai karansa gare shi. Ki kalli sama ki gaya wa Allah. Allah na amsar addu'ar wanda aka zalunta, shi kaɗai ne zai saka miki. Ki faɗa mishi. Ki masa Allah ya isa. A fusace yake ke duban Ammi kafin daga baya ya ce, wai me yake haka ne Ammi? Me kike ƙoƙarin yi? Ubanka nake ƙoƙarin yi, mara imani. Wallahi yau a ce ni ba uwa bace sai na maka mummunar addu'a akan wannan wulakancin da ka mata. Amma akwai Allah kuma za mu gaya masa, za mu kai kukan mu gare shi. Ya fuzar da iska ta bakinsa mai zafi yana duban sa da ke kwance a jikinta. Tana numfashi sama-sama. A fusace yake nuna ta da yatsansa. Kika sake yunƙurin hana ni abin da na yi niyya a bakacin auren da ke. A bakacin aurena da ke. Ha, lallai kam. Ata masu saurare, musamman ma iyaye, zan so in tunatar da ku wani abu. Ku yi amfani da abin da wannan uwa Ammi ta yi, duk da dai asiri ya tasiri a kanta, wanda sau tari wasu lokuta iyaye mata sukan iya hana zaman aure bisa irin wannan zargi da yake faruwa, wanda za mu iya kiran shi a zargi. Gashi dai ta aikata, ta je wurin boka ko wasu malamai ko ma menene, ta ɓatar da hankalin shi, baya cikin hankalin shi. To wanda wasu iyaye mata sukan iya fahimtar haka, surukanayensu sun musu asiri ko sun yi ma iyayensu su kaman ya ma ta ma wa, ya ma zan kwatanta, ta ma baban mijinta asiri wanda shi zai iya goyon bayanta a lamari. Sannan kuma ta ma mijinta asiri, su mazan ta musu asiri wanda duka suna sama, tunda mafi akasari shi uba yana gaba da uwa a wurin, tunda uwan tana ƙarƙashinsa ne ta ɓangaren surkunaye kenan. To sai ku ga iyaye mata sun ji ransu ya ɓaci, suna kallon cewa tabbas ba a cikin hankalinsu ba ne. Kai ke karan kanki da kika haifi yaro kika raine shi har ya girma ko bai tashi da ke ba, kin san mutum in yana yin abu a cikin natsuwansa wanda ba a sauya masa tunani ba daban ne. Amma za ku ga iyaye suna wallahi in baka yi kaza ba sai Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, ni na ɗaga maka nono, ni na yi waye. Duk ire-iren wannan yakan iya faruwa da 'ya'ya wanda saboda ku iyaye ne. Ke mahaifiya ce, in kika yi irin wannan abun muni yake yi ko da ko a cikin asiri yake. Tabbas cewar dole ne in mutum baya cikin hankalinsa akwai abin da zaka masa ba zai kama shi ba. To amma uwa fa special ce. To kun ga a nan gurin kenan, tunda shi karan kansa asirin akwai alamomi da wanda in ka riƙe su sosai ba za su wani tasiri a kanka ba. Duk da asiri gaskiya ne a tunda ya ci fiyayyen halitta ma. Amma don Allah mutane, iyayenmu mata, ku yi haƙuri, ku rinƙa danne zuciyarku, ku ganin Ɓacin rai, dan akwai lokacin da mutum addu'an karan kansa ka ce Allah ya shirye mutum, ka san cewar, ko kuma ka ce a'a wa Allah ya, in ba za ka yi ce Allah ya shirya ba, kawai kai shiru, saboda abin da ya fi muni. To madadin ka masa bakin, sai kai ki yi haƙuri. Ba ma ba kuma sai ba ɗanki ba, Hajiya, idan kika ma 'ya'yan wani addu'a, wallahi kanki zai dawo, na alkhairi ko na sharri. Don wasu za ku ga suna zagin 'ya'yan wasu, ga su kan ba duk wani ƙoƙari na ba da tarbiyya suna yi ga 'ya'yansu, amma a ƙarshe irin aibata 'ya'yan wasu da suke, wanda ko da ko suna da laifi, madadin a haɗu duka a da to Allah ya shirya. In ma baka ce ma yaron Allah ya shirya ba, ja bakin ka kai shiru. Awa ne sai hankali, sai ka kulle idon ka kawai, ka ja bakin ka kai shiru. In ma baka masa addan shirya ba saboda ya ɓata ma rai ko ya yi abin da ya kai ƙololuwa wurin ɓata ma rai, to Allah ya kyauta kai tsaye shikenan. Duk abin da Allah ya ga dama zai, Allah ya kyauta shikenan. In kika yi haƙuri kika danne wannan ɓacin ran, baki sake masa addu'an ingizawa a fatan Allah ne ba, zagi da Allah ne shine zai dawo kan ɗan da kika haifa ko jikarki. Sai ki gani fa gashi matsalar ta dawo kanki, wanda sai a rasa ya aka yi yaran suka bijire ma iyayensu, wanda duk duniya kowa ya sani bakin gwargwadonsu suna ƙoƙarin su wurin tarbiyya. Dan in iyaye suna yi, wallahi daga waje ana faɗa, ai wane in wane yaran wane, wallahi sai dai kawai a faɗi abin da za a faɗa, amma yana bakin ƙoƙarin shi, gashi shi ma zai furta ni ɗana bai sai kaza ba. To ba wai a isan ne bai yi ba, Allah ne yake shiryar da kowa a kuma lokacin da ya so. Sannan kai kuma kar ka cika baki saboda Allah ya ma sutura, wato ya shirya ma da ‘'ya'ya ko in ce ya shirya ma da zuriya. Allah Ubangiji ya shige mana gaba, Allah kuma ya shirye da mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu ƙasar mu Najeriya zaman lafiya da dukkan musulmi a faɗin duniya inda yake, Allah ya bashi zaman lafiya. Allah kuma ya ba ma kowa abin da zai riƙe kanshi ya kuma amfana gaba ɗaya. Na gode sosai da kasancewar ku masu bibiya ta a kullum da koyaushe.